Ina zaune a gida sai na ji martial music radio, irin take irin na soja. Sai na ce, a'a, kaga magana nan fa da aka fata ta tabbata. Sai na ɗauki waya, sai na buga Umar Dikko. Na ce, ranka ya daɗe, kana gida ne? Sai ya ce min eh. Ce, ah, kai ma Alhaji Ali ka ji martial music ne? Na ce wallahi na ji, ranka ya daɗe. To a lokacin ni ban yadda ba, saboda a lokacin akwai Michael Akilo yana gwamna a Rivers State. Sai na ji shi ma yana presenting nashi budget din. Sai na ce, to wani irin juyin mulki ne wannan ma? Ya za a yi juyin mulki haka kuma ga can ana wani abu? Da haka sai na tafi. Na je gidan Umaru, sai na Umar baya nan. Sai aka ce min ya fita. Na ce ya fita? Ya ce. Na ce to. Sai na yi tunani, na ce to akwai inda na san yana zuwa, inda yake huta wani gida. In aiki yayi yawa yana zuwa ya rubuce-rubuce a wurin. Sai na tafi wajen. Da na tafi wajen sai na samu mai gadi. Na ce mishi ina oga? Sai ce mun baya nan. Na ce baya nan? Ya ce eh. Kuma na duba a lokacin sai na ga ban ga motarsa ba. Ashe a lokacin da ya zo sai sa aka sa motar a baya, aka ɓoye motar. Muna cikin rigima magana da shi mai gadi, sai ya ji murya na, shi Umar Dikko. Da ya ji murya na sai ya ce ma a bar ni in shigo. Sai na shiga. Da na shiga sai na same shi a falo ya haɗa kai da gwiwa. Sai ce Alhaji Ali, ce ka ga maganan da muke faɗa. Ake cewa juyin mulki, yanzu gashi dattijon nan ya samu a cikin wahala, zai sa ƙasar nan a wahala. Yanzu gashi mutanen nan sun yi juyin mulki.
Subhanallah.
Don haka a lokacin hawaye yana zubo min, shi ma hawaye yana zubo masa.
Ya salam.
Tashin hankali, muka rasa yadda za mu yi. Sai na fita, na kama hanya na tafi gida. Na tafi gida, na ɗauki waya na buga, shiru. Na ɗauki waya na buga, shiru. Sai na buga mishi waya. Da na buga mishi waya na ce Usman Mutari, na ce ina oga? Sai ce ai oga yanzu haka yana Kwatano. Na ce yana Kwatano? Na ce tashin hankali. An jima kaɗan ma zai tashi zuwa Ingila. Na ce to shikenan. Daga nan kawai sai na juyin mulki ya tabbata. Bayan an yi juyin mulki sai muka ji maganganu iri-iri. Ai Umar Dikko ya saci kuɗi, ya yi kaza, ɓarawo ne, ya kwashi kuɗin gwamnati biliyan nawa, kamar da ake ta zargin maganan kuɗin Abacha nan, haka aka dinga yi a wannan lokacin.
Ya salam.
Umar Dikko ya yi kaza, ya yi kaza. Sai na ji an ce Umar yana London. Ce to shikenan. Ana nan sha'anin juyin mulki yana tafiya, kawai sai na ji nan a rediyo cewa ai an je Ingila an ɗauko Umar Dikko an masa allura, wa'yansu mutanen Isra'ila an je da Nigerian Airways an mar allura, an sa shi a cikin akwati, za a kawo shi Najeriya saboda a yi cajin shi akan wannan abu da ake zargin shi na kwashe kuɗin Najeriya. Don haka a lokacin da aka sa shi a akwati, sai British government suka sa bincike. Matar da take tare da shi, ita sakatariyarsa, sai ta gaya wa 'yan sanda nan da nan, home office abin na British government. Aka yi cordoning off airport da ko ina na ƙasar da jirgin ruwa da ina ne, komai aka rufe, ana bincike. An zo bincike airport, sai aka samu a Umar Dikko a cikin wani akwati, za a yi loading akwatin a cikin Nigerian Airways.
Ya salam.
Aka zo aka buɗe akwati, sai aka samu Umar Dikko a ciki. Aka samu shi a cikin akwati, aka fitar da shi. Suka je suka ɗauke shi, su British government suka kai shi, suka ajiye shi. Suka ajiye shi, sai suka wa gwamnatin tarayya waya. Aka riƙe wannan jirgi na Nigerian Airways da wani wai shi Bernard Bampa, lokacin shine managing director na Nigerian Airways. Aka kama shi, aka riƙe su. Don haka sai British government ta ce to wannan mutum da kuke cewa ya kwashi kuɗi kuma za ku tafi da shi, don haka na so ku kawo mana shaida kuɗin da ya kwasa, kuma ku kawo mana bankin da ya kwasa, domin mu Ingila abin da muke nema, duk mutumin da ya tara kuɗi, ke da kuɗi da yawa, gwamnati ce abin da suke da gwamnati take nema shine haraji. In ko zai zauna a ƙasar nan ya tara irin wannan kuɗi da kuke magana, don haka ba za mu ƙyale shi ba, mu kanmu za mu riƙe shi. Don haka na ba ku lokaci ku kawo mana shaida. Aka zauna, suka ba gwamnatin tarayya a lokacin wata 3 su yi presenting evidence. To ana cikin wannan, su British government sai suka sa bincike a duk bankunan da yake Europe don a binciko inda Umaru yake da kuɗi. Suka binciko, suka bincika, ba su samu ba. Don haka da ba su samu ba, sai suka kira Umaru Dikko, aka kira shi parliament. Da aka kira shi parliament suka ce to mun yi bincike, gwamnatin ƙasar ka mun ba su lokaci don su kawo ka, amma ba su kawo shaida, ba su kawo ba. Amma kai yanzu mun bincika duk Europe ba inda muka ga wani abu wanda ke ka zama involved kan sha'anin cin hanci da rashawa. Don haka mun baka izinin ka zauna a ƙasar nan iyakacin rayuwarka.
Don haka suka ba shi wannan statue.
A ƙarshe dai aka tabbatar da cewar babu wancan
aka babu wancan zargi da ake mishi. To ana nan ita gwamnatin tarayya a wannan lokaci sai suka fito da policy kamar yadda suka fito da shi yanzu na maganar canjin kuɗin nan. Sai aka ce ai 'yan siyasa sun saci kuɗi kamar yadda ake zargin Umar Dikko, don haka ai sauran ma da suke Najeriya suna da kuɗi a jiya na nan sun ɓoye. Don haka sai aka zo aka ce an ba da sati 2 a canja kuɗi. Wannan sati 2 aka ce a canja kuɗi, malam, mutane suka shiga cikin hatsari, masu kuɗi manya-manya aka kama su, kamar yanzu a nan irin su shi mahaifin Buwa da kuma manya da yawa aka kakkama su akan cewa sai suna da kuɗi, ina suka samu. Don haka wannan sai canjin kuɗi, sai sarkin musulmi na wannan lokaci sa Abubakar, mutane suka same shi, sai ya kira ga shugaban ƙasa, don Allah ku ƙara lokaci domin mutane za su shiga cikin wahala. Sai ce ya ƙara kwana 2. Sai sarki musulmi ya ce Allah wadai, ya za a yi a ci kwana 2? Don haka mutane za su yi asara. Wannan abin da ya faru a wannan lokaci kenan. Bayan ya yi wannan, daga nan kuma sai ya fito da tsari na cewa ai aikin haji da aka tafi 1982, ai Najeriya ita ce ta ɗaya, don haka gwamnati ana kwasan kuɗin talakawa, ana kwasan kuɗi ana zuwa aikin haji, don haka dole a ƙayyade yawan mutanen da suke zuwa haji. Daga nan aka ƙayyade mutanen da suke zuwa haji, shi ya fara kawo wannan cewa ga iyakacin mutanen da su tafi aikin haji. To wannan matsala na canjin kuɗi a lokacin duk da ka sani a Najeriya, naira a lokacin ta fi dala, don a lokacin naira tana dala bata kai kwabo naira 33 ba, bata kai mai ake kiran shi, bata kai naira 1 ba. Don haka an ka tafi London ko ka tafi Makka, duk inda ka je wallahi sai su karɓi kuɗin naira suke karɓa, ba su san kamar yadda muke waso sandalar nan a yanzu, haka ake waso san naira a wannan lokacin. To a wannan lokacin aka yi juyin mulki, don haka kuɗaɗe da yawa na Najeriya yana Makka, yana Ingila, yana ina ne. Da haka wannan shi yasa Turawa suka zo suka ce to daga yanzu ba za mu sake yarda wani kuɗi a Afirka ya yi ƙarfi ya kai darajan kuɗi wani kuɗi a duniya ba. Don haka sai suka ce dole su kafa European Union wanda zai hana wani kuɗi a duniya wanda zai daraja.
Idan na fahimce ka, ba dan an yi wannan canjin kuɗi ba a wannan lokaci, da tuni har yanzu zancen da ake yi naira tana gaba da dala kenan da wasu kuɗaɗen ma na.
Ai ƙwarai kuwa, da har yanzu muna kan wannan. To wannan shi ya jawo farkon lalacewa tattalin arzikin Najeriya kenan. Don a lokacin fijo nawa ne? 7,500. Sabuwa gau mai laida mai air condition 9,000, marasan 24,000 sabuwa gar, haka ake sai da ita a wannan lokaci. To aka yi wannan juyin mulki, duk tattalin arzikin kowa na ƙasar ya lalace. To wannan shine kaji ainihin abin da ya jawo matsalar da muke ciki.